Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani furofesa ya yi wa kansa ƙiyamun laili ta hanyar komawa sai da kayan miya, kwaji dalilinsa. Su ma mutanen nan da ake zargi da cin amanar mai gidansu tare da yi wa matarsa fyaɗe sun gurfana a gaban kotu. Hukumar Hisba ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala da matasa 'yan kandi da suke wuce gona da iri wajen raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma yin tabarruji a kan tituna. Wai duk domin yin celebration na kammala sakandare. Yau Laraba da Bahaushe ke wa laƙabi da ta ba wa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu ta kaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bahaushe kan ce kowane allazi da nasu amanu, kuma 'yan magana kan ce idan ka kagi gudu to sa gudu ne fa bai zo ba. Gwara-gwara dai Bahaushe kan ce kowace sana'a tana da irin ƙalubalanta da kuma samunta, wato daidai dai ruwa daidai ƙurji. Makasudin farawa da wannan batu shine yadda martabar furofesoshi a ƙasar nan take samun koma baya a kullum. Sannan a hankali dai martabarsu da kuma tauraruwarsu tana dasashewa, la'akari da yadda ake samun ɗaiɗaikun furofesoshin kan fito social media da sauran kafafen yaɗa labarai ke bayyana halin tsaka mai wuya da suke tsintar kansu a ciki. Waɗanda suka bayyana cewar a wasu lokutan suna ƙara watan su ne da bashi, wato dai suna rayuwa ce irin ta ƙuti yauman ku ƙota sa'atan kamar dai sauran al'umma. A baya dai tauraruwar furofesoshi tana haskawa ƙwarai, galiban duk inda suka je zaka ga ana son su, ana kuma sha'awar zama da su da kuma koyi da su, kasancewar ana kallon su wasu mutane na daban. To amma fa a yanzu kusan a iya cewa an yi walƙiya kowa ya ga kowa, ko kuma an yi cif da cif da 'yan magana kan ce mai ido ɗaya leƙa shantu. Domin kuwa wani furofesa da aka yi hira da shi mai suna Furofesa Abdullahi Balarabe a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya feɗe biri har bindinsa, domin kuwa ya bayyana halin tsaka mai wuya da furofesoshi suka samu kansu a daidai wannan lokaci. To kuma kwatsam ba a kammala tattauna batun Furofesa Abdullahi Balarabe ba, sai filin Inda Ranka ya ci karo da wani faifan bidiyo na wani furofesa mai suna Nasir Hassan na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Yana sayar da kayan miya a kasuwar 'yan gwari, inda yake cin kasuwa shi ma kamar kowane ɗan kasuwa, shimfiɗa tabarmarsa ya kuma kasa tattasai da tumatir da albasa da attaruhu, ɗauri ko kuma kashi. Profesan ya bayyana wa wata kafa ta YouTube ta Gaskiya 247 cewar bayan ya gammala bawa ɗalibansa karatu a jami'a, to sai ya fito kasuwa shi ma ya ci kasuwa. Ya kuma ce yana yin haka ne don gudun kada rayuwarsa ta ƙare da bashi. Ga ma tattaunawar da za ka yi da shi.
Wasu daga cikin mutane na ganin kamar bai kamata a ce ga profesa yana sayar da kayan miya a kasuwa ba. To, saƙona ga mutane masu irin wannan tunanin, sai kuma su zo su fito da wata magana cewa bai kamata a riƙa ganin profesa na cin bashi ba. Ba da daɗewa ba wani profesa ya hito ya yi bayanin albashin profesa bai isa. To, ni na tabbata albashina na profesa baya isa ta sayan magi da omo da yan kawai yan kayan tare da na albashina ba zai ishe ni ba. Aiki yayi kaɗan a ƙasan nan. Kada su tsaya jiran aikin gwamnati. Dai in taƙaice maka labari, wallahi ni ma na tura ruwa a kura. Wannan sana'a ta riƙe ni, ta yi mani riga, ta yi mani wando. Sannan kuma cikin rufin asirin da sana'a ke yi, wannan sana'a ta yi mani.
To shi ma dai wannan Profesa Nasir ya yi tawassali da kalaman Profesan can na Zaria, inda ya ce albashin profesoshi ba bai taka kara ya karya ba. Don haka yake ganin cewar ya rungumi sana'a domin ku ita kaɗai ce hanyar mafita. Idan kuma ya ce ba za a yi hakan ba, to babu shakka nauye-nauye za su yi masa yawa, kuma ya rasa yadda zai da rayuwa. To wannan kenan. Da fatan Allah ya fitar da a'i daga rogo. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da tattaunawa da sauran furofesoshi waɗanda suke da ra'ayi irin wannan, da ma hanyoyin da ya kamata furofesoshin su fara amfani da shi wajen ganin sun fita daga wannan halin tsaka mai wuya. To wannan kenan. Ita kuwa hukumar Hizba ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala Ga matasan da suka fito titina suna yin bukukuwa waɗanda ba su dace ba da sunan wai celebration ɗin yin kandi, wato dai na bikin kammala sakandare. Wannan al'ada dai ta ɗauko asali ne tun lokaci mai tsawo na yadda 'yan kandi ke fitowa kan titina suna yayyaga riguna da shashafa wa junansu hoda da ma sassaɓa wa kansu kamanni, wai duk a matsayin bikin kandi. Inda galiban wasu lokuta ɓata gari ɓata gari kan shiga cikinsu a abin da bai kamata ba, lamarin da ke zama barazana ga tsaro. Dr. Mujahideen Aminuddin shine muƙaddashin babban kwamandan Hizba, ya ce sun baza jami'ansu a loko da saƙuna domin dai tsawatar wa waɗannan matasa.
Wannan abubuwan da 'yan makaranta suke da suna an gama makaranta a zo ana sharholiya, ana rashin mutunci, ana abin da bai kamata ba, taɓara, ana ife-ife, ana yage-yage, ana yanka uniform, ana rubuce-rubuce a jikin kaya, zama ana yin fatuttuka iri-iri, ana sa kaɗe-kaɗe, raye-raye, ko a zo titi ana abin da bai kamata ba, ana yin rashin mutunci, ana nuna rashin tarbiyya. Wannan abu ne da dokar Kano duk gaba ɗaya ta haram, kuma Hisba ba ta tsaya ta zuba ido ba ana yi. Wanda idan an tuno duk shekarun baya, kullum ran da aka yi kandi wanda suke kira graduation, haka muke tsaya mu tabbatar yara sun taho daga makarantar su lafiya, sun koma gidajen su lafiya. Mai ɗalibin ilimi wanda yake so ilimin sa ya albarka, rayuwarsa da kyau, ba zai shiga cikin irin wannan ba. Wannan abu da duk wanda muka kama mai shiga ko mu sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
To wannan kenan. Yanzu kuma shirin zai garzaya zuwa can kotu, farawa daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, inda mutanen nan da ake zargin su da fashi tare da yi wa matar mai gidansu fyaɗe suka gurfana a gaban babbar kotun. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Matasan dai, wato Sani Abdulkadir Kafinta da kuma Ahmad Abdullahi, sun sake gurfana a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Shehu. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Safiya Yalwati Yahaya, ta gabatar da shaidunta, wato matar da ake zargin an yi wa fyaɗe a lokacin da aka je gidanta aka yi masa fashi. Haka shi mijin nata ya bayyana abin da ya faru a gaban kotun. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 3 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana da zargin su da zuwa unguwar Sharaɗa da kuma unguwar Gaida suka yi fashi tare da yi wa matar gidan fyaɗe, kuma ana zargin ɗaya daga cikin su wanda aka yi wa fashin mai gidan ɗaya daga cikin wanda ake zargi ne. Kuma har zuwa yanzu waɗanda ake tuhuma suna musanta tuhumar da ake musu. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, aka gurfanar da Abdulrazak Yunusa Hotoro ɗauke da takardar tuhumar barna da sata. Mai gabatar da ƙara Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa mashi ikirari ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin talala inda za a kai shi makarantar Islamiyya tsawon wata 6 domin ɗaukar darasi. Haka kuma zai kwashe wata 2 ko biyan tare naira 20,000 a gidan gyaran hali. Kuma danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali Abdu Mu'azu Dan Hajiya. An dai samu Abdulrazak da ɗaukar fitilar sola a wani ƙofar gida, shi kuma mamallakin fitilar wato Nasiru Isiyaku ya yi ƙararsa ofishin 'yan sanda na Hotoro. Kuma tuni dama an samu fitilar har ma danka wa mai ita kayarsa.
To an gaida Baka Noma, Allah sa mu dace. To har yanzu dai muna abin da ya shafi al'umma, inda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙarƙashin kwamandanta da ke nan Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya koka kan yadda ake samun ƙaruwar 'ya'ya mata suna ta'ammali da sha da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Kwamanda ya koka matuƙa kan yadda ake samun 'yan mata ƙanana waɗanda suke baro gidajen iyayensu suke haɗuwa a joyin join suke shaye-shaye, inda ya ce suna kama mata 50 amma maza bai fi su kama guda 5 ba a yayin da ake gabatar da shaye-shaye. Ya kuma ce galibin 'yan matan zaka gansu ɗalibai ne 'yan makaranta, don haka ya kira ga iyaye da su rinka bincika wayoyin 'ya'yansu mata da jakunkunansu da kuma inda suke kwanciya, domin a can gizon yake saƙa.
A ofishinmu mun sha fita daba-daba da muke da rahoton cewa gashi an taru ana shaye-shaye, ana kaza ana kaza, mukan je mu kamo, za ka samu 'yan mata ne, kuma 'yan matan nan ƙanana ne daga shekara 13 yi sama dai haka, duk sun bar gidajen iyayensu sun je suna wannan shaye-shayen. Mafi akasari 'yan matan da suke makaranta kusan su muka fi samu hannayensu cikin wannan shaye-shayen. Akwai so da dama da za mu je waje, wallahi za ka ga za mu iya samun mata 50 da wani abu, amma za ka ga maza da suke wajen ba su fi 5 ba. Fatanmu shine iyaye gaba ɗaya su dawo su shiga taitayinsu. Shine kowane uba ko uwa ta san cewa ɗa ba nata kawai ba ne, ba ita kaɗai ce ba ko shi kaɗai ke da mallakan ɗa, ɗa na kowa ne a al'umma.
Kwamandan NDLEA na Kano kenan, Abubakar Idris Ahmad. Kuma ba iya tattaunawar da muka yi da shi kenan ba, sai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin wata gabar mai amfani da kwamanda ya kira a kanta. Hannu guda kuma shi ma shugaban kwamitin da ke yaƙi da fashin waya da harkokin daba a nan Kano, ƙarƙashin kwamanda Inuwa Salisu Sharaɗa, Ta ce ta kama tarin matasa 'yan kandi da kuma waɗanda suke fakewa da guzuma suke harbin karsana suke shiga cikin 'yan kandin suna ƙwace mutanen waya da kuma harkar daba. Ya ce sun fito a Kano ta yin amfani da wannan bukukuwa na kandi tare da yi wa mutane ƙwacen waya. Inda ya ce sun samu kiraye-kiraye daga ko'ina a faɗin jihar Kano, sun kuma shiga tare da ɗaukar mataki. Har ma ya ce sun kama tarin matasa waɗanda suke shirin gurfanar da su a kotu a gobe. Ga dai kwamanda.
Wanda za su yi kandi yau kusan duk suka qualifying. To a fitowarsu da suka yi sun haɗu tun da makarantu ne daban-daban, so sun fito gurare daban-daban, tituna daban-daban, wanda a cikin wa'annan yaran a aka samu a celebration da suke a nan za su ƙwace wayan mutum, a celebration za su ƙwace babur ɗin mutum, a yi mutum rauni, a caje shi, a yi kaza, a yi kaza. Wanda muka samu kira na gaggawa a matsayin ga irin abin da yake faruwa yanzu, wani a sanadin haka yau wallahi a bursin zai kwana, saboda mun kama yara da yawa. Mun samu ɗalibai a cikinsu, mun samu wanda kuma ba ɗalibai ne, wasu sun shigo cikin ɗaliban da farin kaya, har da mata fa za a haɗu da mata, 'yan mata ƙanana, wanda sanadin wannan abun na yau wallahi wata yarinyar daga yau tarbiyyarta da aka bata a gida wallahi wata daga yau ta lalace har abada.
Kwamanda Ino Salisu Sharaɗa kenan. Allah ya sanya mu dace. Ya kawo ƙarshen faɗan daba da ƙwacen waya a jihar Kano. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Suleiman Sha'aibu daga asibitin Abubakar Imam Urology, wato dai asibitin kula da mafitsara na asibitin. Inda wannan bawan Allah yake neman ku taimaka masa da naira 94,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aikin mafitsara sakamakon toshewar mafitsara da yake fama da ita. Ya ce fitsari ma baya iya yi, da haka ya shigo da takardarsa yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. To yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu ta kaico.
Na tashi a rayuwar maraici, iyayena sun rasu, ban samu wata kyakkyawar kulawa ba, hakan ya sa na fara 'yan yawace-yawace, kafin daga bisani Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah mai mata ya aure ni. Muna zaune lafiya da mijina, duk abin da nake buƙata yana yi min in dai bai fi ƙarfinsa ba. Yana iya zuwa gidana kowane lokaci kuma duk lokacin da zai yi tafiya da ni yake tafiya. Hakan ya sa nake zaton kamar ya fi ƙaunata fiye da uwar gidansa. Wata rana mijina ya ajiye wayarsa yana bacci, haka kurum na ji ina sha'awar in bincika wayar tasa. Na ɗauka na fara bincike har na shiga WhatsApp ɗinsa. Bincike ya kai ni har hirar da suke yi da uwar gidansa. Sai na ga tana yi masa ƙorafi akan yawan tarewa da yake yi a gidana ko ba ranar girki na ba. A nan na ga yana ta lallashinta tare da gaya mata daɗaɗɗen kalamai har yana cewa ba tarbiyyar mu ɗaya ba. Ma sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa.
Da fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah.
Makarantar Niffolk International School na sanar da iyaye cewa za ta gudanar da jarabawar shiga ƙaramar sakandare wato Common Interest da kuma sauran ajujuwa wanda za ta gabatar a ranar Asabar 26 ga watan Yuli na shekarar 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe. Inda za a gudanar a unguwar Rijiyar Zaki, titin Dr. Magaji Mahmud, guri mai lamba 1505 da kuma 1506. Ana gayyatar dukkan masu sha'awa da su tabbatar da halartar 'ya'yansu a kan lokacin da aka tsara.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, sai kuma Samira Sa'adu Zakirai. Abraman Hamisu na Madina, Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.